Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan zo muku a mako-mako a wannan tasha ta Farin Wata Shakallo da rukunin gidajen rediyon Vision FM. Haka kuma shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan yi fashin baki akan yankin arewacin Najeriya, kama daga harkokin siyasa, zamantakewa da ma tattalin arziki. Sunana Al'amin Ciroma, ina muku lale marhabin da kamo wannan shirin a daidai wannan lokaci. A yau babban bakon namu shine Barista Umar Faruk Yakubu. Barista, barka da shiga wannan zaure.
Barka mu juna, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Insha Allah.
Barista Umar Faruk Yakubu ɗan siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. A yau za mu tattauna da shi akan mafita ga Arewa, musamman a wannan lokaci da wasu gwamnoni ko kuma ilahirin gwamnonin kudu suka yi wata gamayya akan cewa lallai a shekarar 2023 sai dai mulki ya koma kudu. Barista, bari mu fara share fage da kallon wannan gamayya da ƙungiyar gwamnonin kudu suka yi. Shin ya kake kallon lamarin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To na farko dai shimfiɗa da zan yi shine cewa duk abin da zamu tattauna a nan wuri da zan yi ne a bisa ga cewa Arewa ta haihe ni, Arewa ta rene ni, abin da na samu ilimi, fikira da tunani Arewa ta bani. To kuma sai muka samu kanmu a tarayya na Najeriya da cewa duk daga inda ka fito ko kai wane ne, da farko abin da ya kamata a ce ka yi magana akai shine Najeriya. To amma yadda kuma aka gina ƙasar, yadda kuma ka samu kanmu yau, gaskiya ba haka bane ba. Mafi akasari mutum na tunani ne daga a ce yankin da ya fito da kuma al'ummar shi kafin ma maganar ƙasa. To gwamnoni da na kudu da suka zauna suka yi wannan abun, ni tunani na duk aje a dawo siyasa ce, kuma ta wuce siyasa ba, saboda abin da suka yi ga misali ba shi da hurumi ga doka. Babu inda za a ce wai gwamna wanda cewa a jihar ka akwai mutumin wannan kabila, akwai ɗan arewa, akwai ɗan kudu, akwai kowa, to ya kamata a ce kana magana da muryar shi ne. Sai zama cewa gwamnonin sun yi magana da murya al'ummar da suka san su ne ke wurarensu, suka yi magana a wannan cewa suna son mulki ya koma kudu. Suka fitar da communique kamar watakan wata makala kenan cewa su suna son dole sai an yi haka in ana son ƙasar nan ta ci gaba da zama dunkulalliyar ƙasa. Wannan ba sabon abu bane kuma ba zai canza komi ba. Kamar yadda na ce, ba shi da hurumi a doka. Abu ne na cewa 2015, 2014 wuraren ita ma lokacin nan da Jonathan ne mai kuma mulki, mun ma lallai gwamnonin mu sanyi, amma ba irin wannan mukalar aka yi ba da cewa haka ce in ba a yi kaza ba lallai akwai alamun cewa ƙasa ba za ta zauna lafiya, ko kuma kila magana cewa a rarraba ƙasa. Sai in ga cewa duk aje a dawo dai magana ce ta ƙuri'a. Tunda dai ga misali ai ita maganar mulki na demokradiyya ba mutane ke magana ba kai a ce an zartar da shi, ƙuri'o'in mutane ke tabbatar da cewa waye zai zama shugaban ƙasa, wanda za a yi ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko sanata ko dai wani abu haka. Ai zaɓe ake yi, ba rubutawa ake a biro ba a ce je ka wani wanda ka zama kaza. Sai mu tsaya mu gani in zaɓen ya zo ya za a kasance.
To yanzu kamar yadda dai ka faɗi, Yawanci dama demokradiyya akan kalli abin da ya shafi yawan ƙuri'u.
Na'am. Na'am.
To ga abin da su gwamnonin nan suka fitar.
Na'am.
A ganinka menene mafita ga Arewa a daidai lokacin da kuma gwamnonin Arewan baki ɗaya suka yi gum, babu wanda ya ce komai?
To, na farko ba ma magana gwamnoni ba. Na farko ko musulmi ko kirista ɗan arewa, abin da ya kamace mu da kuma duka a ce 'yan Najeriya, na farko dai mu haɗu a bisa ga turba ta ci gaban ƙasa. In muka haɗu a bisa ga turba ta cewa dukanmu muna kallon cewa ci gaban ƙasa, ba wai me zan samu ba ni a matsayina na Umar, Zan samu ba, ko kuma a matsayin Al'amin in na hau mulki yau, me za ka samu? In dai muka haɗa a bisa ga wannan turbar nan, to ina ganin cewa watakan matsalolinmu mafi akasari a ce kusan kashi 90 mun magance su. To kuma in ka ɗauki kamar ga misali, kamar da nace zan yi jawabi a matsayina na ɗan arewa, shine cewa yau muna fama da babban matsala ta rashin haɗin kai, wadda cewa ita ta sa ta janyo sauran matsaloli na rashin tsaro, na maganar yunwa da kare tattalin arziki. Kuma watakan in ka tsaya kaɗan yi dubi ga abin da ya faru kamar a ce shekaru 20 da suka wuce, lokacin mu dan fara girma, muna karatun jaridu, muna jin gidajen labarai haka. Watakan sai kuma a ce ka kalli kuma shekara 20 mai zuwa, wallahi in dai kana da imani kuma za a ci gaba da tafiya bisa wannan turbai, wallahi za ka yi ma arewa kuka. Kuma matsalar shine cewa har da aka ce arewa ba zaman lahiya, wallahi ƙasar ba zaman lahiya, saboda abin da muke gani ne yanzu. Duka je ka dawo ga misali, akwai cuɗanya, akwai harƙallawa da cewa ta haɗa ɗan arewa ɗan kudu. Kuma ba mu iya kauce ma wannan abu. Duk da muke tunanin za mu kauce ma, ba mu kauce mashi. Kawai dai za mu ɗaya da kanmu ne a ɗanyi abin haka, a yi kamar wata daji haka ta zo ta wuce. Amma muna nan za mu ci gaba da harƙalla tare, za a ci gaba da sabata juya ta tare, ko mun ji ko mun so kai, ko da a ce yaƙi ake yi, za mu haɗa IDP camps tare da Inyamuri da Bayarabe da Bahaushe da Babarbare duka. In dai aka ce abin Allah shi kyauta, a ce za a yi wata hatsaniya, duk can za a da IDP camps, a ce duk mun tafi gudun hijira tare. To kaga ashe a ce kafin mu kai wannan stage ɗin nan ko wannan matsayin nan, lallai ya kamata shugabannin mu farko, kamar da kai magana gwamnoni, to in kamar ga misali a ce matsayin mu na 'yan ƙasa muka tafi da wannan tunanin, to su kuma gwamnoni su dibi Allah, su yi mutane al'umma adalci. Shi adalcin nan duk wasu matsaloli da ka sani wallahi na magance shi, duk matsalolin duniya da ka sani, saboda cewa ai za ka yi ko da sata za ka yi, za ka yi tunanin cewa in kai almundahana da kuɗin al'umma ga misali, me za su ƙara maka? To wannan kuɗin me zai hana ga misali a yi amfani da su ta hanyar da ta dace? To kaga in kai fara tunanin wannan, kana ɗan juyar da tunaninka akan maganar adalcin nan, wala sai ga cewa wasu matsalolin, wasu ababe ma da suke damun al'umma ma an magance su, sun kwaranye. To amma in dai aka ci gaba da son zuciya, wallahi ba inda za mu samu kanmu sai tunanin magana da ne cewa shekara 20 masu zuwa za mu yi dana shina. Kada Allah ya sa, kada Allah nuna mana wannan abu, kada Allah ya nuna mana dana shina.
A barista, bari mu dan koma baya kaɗan a magana farko da kai a shimfiɗa.
Na'am.
Cewa wannan abin da ƙungiyar gwamnonin kudu suka yi ba shi da hurumi a cikin kundin tsarin mulki.
Na'am. Na'am.
To wai ma shin a matsayinka na lauya a gefe guda, shin me yaya kuke fassara wannan gamayya da gwamnonin suka yi a yayin da kuma shugaban ƙasa yake yekuwar a tabbatar da haɗin kan Najeriya ta dunkule a matsayin ƙasa ɗaya, sai aka samu su kuma waɗannan gwamnoni suka yi ƙungiya gefe guda, suka nuna lallai fa su ba sa tare da shugaban ƙasar?
Na'am.
Shin a tsarin mulki na Najeriya, sannan kuma a matsayinku na lauyoyi, ku ya kuka fassara irin wannan takun saƙa ɗin?
Eto, ni a matsayina ni na Umar Faruk Yakubu, lauya, a fahimta ta abin da suka yi lallai duk da cewa tsarin mulki na ƙasa, constitution, ya ba su damar cewa su yi gamayya, su yi tarurruka, su haɗu a bisa ga wani abu da suke tunanin cewa za su yi daidai da doka. Amma kuma ta hanyar yin hakan kuma sai suka bijire ma doka. Bijire ma doka ta hankalin cewa ku ce kamar ga misali makiyaya da ke kai da kawowa cikin dazuzzukan ku, cewa za ku hana ko kuma za ku tabbatar da doka cewa Ba su shiga suna kai da kawo ko kuma kiwon dabbobinsu a dazukan ku ba.
Ba su yi ba.
Sai ga cewa wannan abun kaɗan ya ci karo da doka, ta yadda cewa ba ma suna magana na cewa ba wanda ake zargin suna kamar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, suna sace-sace, suna kidnapping, watakan neman kuɗin fansa, garkuwa da mutane saboda neman kuɗin fansa da sauransu.
Garkuwa da mutane.
Ba kama yi magana wa'annan ba, a'a, sai ka ce makiyaya ga baki ɗaya. Kaga wannan ka saba ma tunanin doka, tunani na hankali, na zamantakewa. Saboda ai zamantakewa ce ta sa cewa akwai cuɗanyi in cuɗanyi in cuɗe ka. Mutanen arewa su je kudu su zauna, wasu hayayyafa, mutanen kudu su je arewa su zauna su hayayyafa, har wasu ma daga nan kaga cewa sun zama 'yan wurin.
Samu auratayya ma.
Tsakani. Kuma lallai akwai wannan abun duka gabaki ɗaya, arewa da kudu duka akwai, mun sani, mun produce irin wannan abun ne. Amma ka ce kaɗa'an cewa mutane ba za su yi wannan cinikayyar ba, ko kuma ba za su yi kiwo a dazukan ko ba, wannan ya saba ma dokar ƙasa. Saboda ai dokar ƙasa ita abin tanadar shine cewa duk ɗan Najeriya, ba ta ce Bahaushe ba, ba ta ce Inyamuri ba, ta ce Bayarabe ba ko Kanuri, ɗan Najeriya kana da dama da za ka je kai zirga-zirga, ka je wuri ka zauna, ba za a tsangwame ka ba saboda ƙabilarka, saboda tunaninka, saboda wani abu da kake yi ko addininka.
Addini ma.
To amma sai ya zama cewa wai a ce za a yi doka, a ce za a hana mutane kaza shiga daji ko kuma su je su kiwo wuri kaza. Wannan ya saba ma doka, ya saba ma kundin tsarin doka, tsarin mulki na ƙasa wanda cewa ya baka wannan daman nan.
Tsarin mulki.
Kuma irin wannan abin shine ya kawo da fitintunu da muka gani a Jos. Kuma in har ba abu sanda ba, Allah shi kyauta, muna fatan cewa da gwamnatin tarayya da su gwamnonin za su fahimci cewa wannan abin ba zai haifa ma 'ya'ya masu idanuwa ba. Cewa lallai a samu matsaya na cewa in ma kuna magana cewa ana zuwa ana kidnapping ne, garkuwa da mutane, to ƙara a ce ai maganin garkuwa da mutane. Kuma garkuwa da mutanen nan, kada ka ce wata kabila ce ke wannan abin gaɗin nan, duka duka kowa daga yankin arewa da kudu duk akwai masu yi. So kama yi tunanin cewa wai za ka magance maganar matsalolin rashin tsaro ta hanyar wannan abin, gaskiya ka yarda da kanka. Ko wallahi ba su iyawa, duka ba su iyawa, dukkan mu gabaki ɗaya mun yaudar kanmu, saboda cewa kamar ka diba protocol na convention na maganar human movement na
Tsarin da aka yi na batun walwalar jama'a.
Walwalar jama'a, na'am.
Da haƙƙoƙin
Kamar ECOWAS wanda cewa sun samu su ma abin ne daga UN, shine cewa irin muna da dama, suna da dama na cewa cuɗanyi ba wai ma wai na tsakanin Najeriya ba, a'a, daga nan ka tafi Ghana, ka tafi Niger, ka tafi Togo, ka tafi Senegal, irin duk abu ne na cewa da ya jibanci cewa cuɗanya ta harƙalla ta mutane, wanda cewa baka isa ka hana wannan cuɗanyar ba, duk yadda ka so, duk yadda kake son kai. To balle a ce kuma Najeriya, wanda cewa a tarihi ya nuna cewa akwai mutane da suka fito daga wannan ɓangare na kudu wanda cewa sun samu asali a arewa. Akwai mutane arewa wanda cewa yau in ka je Rivers, in ka je Imo, wanda cewa asalinsu za ka ga cewa 'yan arewa ne.
Da Edo.
Da Edo. Duk suna nan. Watakan duk wannan abin da nake maka magana, mu mun san wannan, saboda mu muna tattare da wannan abin gaɗin. Ni gabaki ɗaya ne maka maganar Najeriya, ko ina ina da ɗan uwa. So amma kaga kamar ga misali ka har tunanin cewa wai za ka raba, ka ce wani ba zai je kaza ba, wallahi ƙarya ce, ba ta ma yiwuwa ma, ba ta ma yiwuwa. Kawai dai sai dai a ce abu ne na cewa ba kalle shi kuma ta fuskar doka, eh, an saba ma doka, sannan kuma sai mu kalle shi ta hanyar siyasa, cewa to mu me ya kamata al'ummar mu su yi, me ya kamata shugabannin mu su yi. To kuma nan ne kuma ga misali za a samu matsala ko kuma za a samu mafita. Mafita ta cewa gwamnonin arewa, kamar ga misali yanzu na gwamnonin arewa maso gabas sun fara tarurruka na cewa a magance matsalar tsaro ta Boko Haram, sannan kuma masu sace-sace mutane suna garkuwa da su don neman kuɗin fansa, sannan kuma ya za a yi su kawo ma kansu kamar wani ababe na ci gaba. Suna magana kamar ga misali su yi maganar airport na wanda zai serving North East, wata kan arewa maso gabas. So kaga su ma arewa maso yamma yanzu, North West kenan. So abin da ya kamace su ga misali su fara tunanin cewa ya za a magance, an sha yin irin wannan zaman, an sha irin wannan zaman na cewa za a magance matsalolin rashin tsaro. Amma an yi haka din, an yi zama, ya zama zaman shan shayi, sai ga cewa an samu daidaito tsakanin gwamnan Kaduna da gwamnan Katsina kila, ko kuma da gwamnan Zamfara, sai gwamnan Kebbi ya ce kaza, ko kuma maybe wani gwamna na wanda ya jibanci arewa maso tsakiya, kamar a ce Niger kenan, maybe a ce suna da tunani iri ɗaya, gwamnan Kano ya ce a'a. Ka gane? To ina ganin cewa radda suka haɗa kansu, kaga an koma kenan magana haɗin kai, radda suka haɗa kansu cewa ya za a mu kawo al'umma mu ci gaba, ina ganin daga ranar nan za mu fara magance matsalolin al'amuran da ke za mu mu kuma sana har mu ma za mu iya magana cewa siyasan ma da suka yi ta cewa wai dole mulki ya koma kudu ko kuma a hana wasu zuwa yankin kudu ga misali, Mu kanmu za mu samu mafita daga wannan, kuma insha Allah kuma za mu samu ilimi wanda cewa zai inganta rayuwar mu gabaki ɗaya da kuma arziki mai alfanu insha Allah ga al'umma mu gabaki ɗaya.
To amma bari mu koma ta ɓangaren ƙungiyar dattawan Arewa da ta fito ta hannun Dr. Hakim Baba Ahmed cewar suna ƙalubalantar abin da ƙungiyar gwamnonin kudu suka yi, har ma ƙungiyar tana cewa ba wannan hanyar ya kamata a bi ba, tunda ana siyasa kuma dimokuraɗiyya. Ya kyautu in ma wannan suke so, to su fito su gamsar da Arewa cewa lallai fa ga abin da suke so. Idan amma a cewar su ba a yin haka, ba a taɓa yin haka a tarihi ba, a ce yau wani ɓangare ya fito ya ce tilas ala tilas sai dai a bata mulki ko kuma a bashi mulki, ba a taɓa yin irin haka ba. To ya kake ganin wannan da wasu ma ƙungiyoyi na gamayyar ƙungiyoyin matasan Arewa ta hannun shugabanta, ita ma ƙungiyar ta fito ta ƙalubalanci abin da waɗannan gamayyar ƙungiyar gwamnonin kudu suka yi. Shin ya ka kalli abun in aka haɗa da bayanin da ka yi a ƙarshen nan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Watakan shi kamar maganar da ƙungiyar dattawan Arewa suka yi din, lallai na yarda da maganar 100% na cewa ba hakan ya kamata a yi ba, amma kuma ƙari kuma da akan magana shine cewa ma to wai ma sai an gaya masa ma ba haka ya kamata a yi ko kuma haka ya kamata a yi. To kenan kuma kuna goyon bayan cewa ma kenan ga misali mulkin ya koma kudu kenan. Ni gabaki ɗaya ni a tunanina shine cewa siyasa ake yi. Wani mulki ya koma arewa ko mulki ya koma kudu duk ba shi ba ne ba. A fiddo mutum ingantacce, in ka ji ka gamsu da mutum ka zaɓe shi a matsayin ka na gwamna, a matsayin shi na gwamna ko shugaban ƙasa, sai ka zaɓe. Amma batun ma ka ce ma kamar ga misali wai ba haka ya kamata su ba, watan kuna tunanin ma cewa kila ma dole sai mulki ya koma kenan kuɗin ma. A'a, kawai ga misali in kuɗin da gaske suke su fitar da ingantaccen mutum wanda muke tunanin, wanda suke tunanin cewa kila ko ya fi ɗan arewan da zai hito. Daga nan za a fara sai illa iyaka tun daga misali arewa ba ta fara ba. Arewa ta ba support to ta taimaka ma Abiola lokacin nan ya samu, aka zaɓe shi ya samu mulki a Kano. Abiola ya ci zaɓe wanda ya kada Bashir Tofa a Kano fa. Ka gani? So what kan ku fitar da mutum wanda cewa yake da alaƙa, kyakkyawan alaƙa da mutane, ko kai ɗan arewa ne ko kai ɗan kudu ne, ga misali zai iya tafiya da kai a cin magaci. Ina ganin abin da ya kamata a ce an yi kenan. A sana kuma kamar ga misali daɗin daɗawa, su gwamnonin arewa ko wasu ƙungiyoyi na arewa, kamar ga misali aini ina ganin ma abin da za a fara magana yanzu, matsalar da muke fuskanta shine cewa duka arewa yanzu babu wanda ke magana da yawun arewa, mutum ɗaya babu shi, duk da cewa muna da shugaban ƙasa. Kuma kaga wannan shi kanshi matsala ne. Kowace irin arewa kake tunani, kowace irin arewa, ko arewa ta a ce ta wannan ɓangaren ta arewa maso yamma ko maso gabas ko ta tsakiya, babu wanda zaka ce mutum ɗaya ke magana. To ita kanta wannan babban matsala ce, ita kanta wannan babban matsala ce. Ina ganin abin da ya kamata shine cewa a diba ingantattun mutane tun daga kansila zuwa chairman zuwa ɗan majalisa na tarayya da na dattawa zuwa gwamnoni, a fitar da mutanen kirki. An san su, an san su. Mu koma basics na cewa kada mutum wai ya fito a zaɓe shi zaɓe don yana da kuɗi. To kenan kowa zai fito, ɗan iska, mutumin kirki, ɗan luwaɗi, mashayin giya, kowa a ce mashayin giya can shi da Allah ne, amma wanda kasancewa ga misali zai gurɓata tarbiyyar al'umma, Taɓin hankali.
musamman ma taɓin hankali.
Ka gani, abu ne na cewa irin lallai mu koma basics, mu koma ababe na asali na cewa ma'assasi wanda cewa ya samu makwanci kila a ce addini ko a tarbiyya, ko wace irin tarbiyya, ko ta addini ko ta al'ada, wanda da cewa an yi amanna cewa ingantacce hanya ce ta cewa za ka tantance mutum nagari ne ko kuma na banza ne, sana a zaɓe shi.
asali,
Musamman masu riƙon amana. Yau in aka samu haka, ina ganin cewa matsalolin wallahi ba za mu tsaya inda a ce kamar ga misali yadda aka asasa Najeriya mulkin farko da haka aka ci gaba, ba za mu tsaya yanzu mulki kusan shekara 60 da wani abu muna magana wai waye zai zama shugaban Najeriya. Gasa akwai matsala ma tun daga nan ma. Kuma matsala kuma daga arewa har kuɗin, ko ina ko ina akwai matsaloli wallahi, wanda cewa sai mun koma basics, sai mun koma irin asali, irin a assasa tarbiyyar al'umma na cewa wannan daidai ne, wannan mariƙi amana shi ya kamata a ce a ba amana al'umma. Haka nake ganin cewa shine zai magance mafi akasar matsalolin da muka samu kan yau.
To, ɗazu a maganar da kai ka bayyana a tsarin mulki ga abin da waɗannan ƙungiyoyin gwamnonin kudu, ƙungiyar gwamnonin kudu suka yi, cewar sun ɗan shiga hurumin doka.
Na'am. Na'am.
To, idan muka duba tsakanin yanzu a hukumance ko kuma a tsarin mulki,
Na'am.
me kake ganin ya kamata a ce gwamnatin tarayya ko kuma shi shugaban ƙasa, wani tsari ne na doka ya ba shugaban ƙasa damar da zai kome da martani ko kuma kiransu su dawo kan a hanya madaidaiciya?
Na'am.
Ko kuma idan na yi tambaya a bayyane ce, to shin akwai abin da shugaban ƙasa ya kamata ya yi musu ko ya jawo hankalinsu ta tsarin doka su dawo kan abin da ake nufi?
Na'am. Eh, wata kan alhamdulillah saba dokar da suka yi ga misali bai kama a ce hallaka wani ba, ko kuma bai ji ma wani rauni ba, mummunan rauni ba, ko kuma bai sa har yanzu dai a sanniya bai sa maybe a ce an yi hatsaniya ba. So dama abin da ya kamata a ce an yi, inda a ce wani abu ne wanda zai wannan, sai a je kotu a ce a nemi tambihi kan maganar abin da suka yi na cewa ya saba ma doka ko bai saba ma doka ba. Amma ni a duka mahanga ni abin da nake kallon abin, saba doka, eh, lalle ya saba ma, tun da dai abin da suke magana doka ba haka ta ce ai ba.
To amma a cikin maganganunsu har sai da suka ambaci sunan shugaban ƙasa, suka ce ya marawa wannan kamar ƙabilarsa dama suna abin da suka ga dama.
Amma kuma Eh, wannan siyasa ce ai.
Okay.
Ai ga misali wanda a ce yayi mulkin soja ya zo ta neman takara bai samu ba, daga ba Allah ya taimake shi ya samu. Ina tunanin dai a bisa fikira ta tunanin dan adam shine cewa ya san siyasa, kuma shi ya san daidai hanyar da ya kamata ya maida musu. Wannan abu ne na cewa wata kan koye magana ko kada ya magana, ga misali siyasa za ta taka rawa akan al'amarin daga ƙarshe, saboda duka je ka dawo al'amari ne na siyasa. Ina mai tabbatar maka cewa al'amari ne na siyasa kawai, sai dai matsalar dai a yi taka tsantsan. Wannan ya zama wajibi cewa mai kira ga kawunan mu da su shugabannin da mabiya cewa lallai mu yi taka tsantsan. Irin wannan siyasa ga misali tana iya jefa al'umma cikin wani yanayi da ba a so, na cewa hatsaniya ko tashi hankali saboda abin da za su yi, maganganun da za su yi. Tun da dai abu ne na cewa yadda aka yi magana, yadda nake gani shine cewa sai an maida masu daidai a siyasance. Ba dole ba ne ba sai an ta ai ta hatsaniya, ai ta maganganu. Dan wani lokaci ana maganganun yawan ta yin magana ga misali wani lokaci ta kaɗanta da hankali, sai zama cewa irin da ruwan sanyi sai a dafa mutum. So amma duk wannan kuma abu ne da ya jibanci wani irin tsari su masu mulki yanzu ga misali suke da shi, kuma wani irin tsari ne ga misali arewa ma ga baki ɗaya take da ita. Kamar dai da nace dai shine cewa abin da za mu koma matsalar shine cewa babu haɗin kai. Amma duka je ka dawo abu ne na siyasa. Wallahi ni ga misali inda a ce kamar ga misali zaka ce wani irin martani zan maida in ni ne shugaban ƙasa ga misali wanda cewa na fito daga arewa, ai ba sai ma ka ce ba, ga misali ni na san hanyoyin da zan bi. Kuma ni ma ga misali a labaran da muke ji yanzu haka, lalle ina ji ma ai su sun ma tare ne saboda cewa wani abu da suke tunanin cewa zai fuskanto su, kuma ko su ki ko su so ga misali abu ne cewa lokaci zai nuna. Sai dai kamar yadda nake cewa mita ka tsantsan na cewa yadda al'amarin za a yi abin a tafi da siyasa ga misali ba da gaba ba. Kuma cewa shi ma ai shi ma shugaban kasan kamar ga misali ai kurman baki ne ai, wanda cewa ai an sha manganu irin wa'annan har wa'anda suka yi wa'annan, amma duka duk bai ba ta da hankali ba. So muna fata cewa wannan din ma ba za ta da hankali ba, sai dai magana ce ta siyasa, a maida daidai da siyasa, a maida musu martani ta hakan nan din.
To barista, kamar yadda ka yi bayani a daidai wannan gaba, an dai ta tabbata cewa siyasa na taka muhimmiyar rawa akan wannan wasan kwaikwayo da ake yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ita kuma Arewa Ta ina za ta samar ma kanta mafita a yayin da wancan siyasan ke ci gaba da gudana? To a hakikanin gaskiya, ya meye mafitar Arewa idan aka yi la'akari da matsalolin da ke gabanta da kuma zaɓukan nan da ke zuwa da kuma rashin tabbacin ma za a yi zaɓen ko ba za a yi ba, da tarin wasu tarin matsaloli da ke fuskantar yankin?
A cikin in muka tsaya muna tattauna matsalolin Arewa ga misali ko Najeriya, sai mu kwana 2 nan ana yi, kuma duka duk irin ababe ne daban-daban, kuma babu wanda ba a yi magana ba. Kawai sai dai ni abin da nake tunanin ya kamata mu yi ga misali, mutane ɗaiɗaikun kowa da kowa, ka tuna haƙƙin da ke kanka na iyalinka, yaranka, danginka, 'yan uwa makusanta da na nesa, kyautata musu. Kyautatawa kuma ta jibanci kamar magana wata muhimmiya abin da kyautatawa shine cewa ilimin yaranmu, ilimin yaranmu, ilimin yaranmu na cikin matsala. In aka shiga tafiya a haka, hanya ba ta ɓalewa, kuma za mu kuka da kanmu. To tun yanzu cewa akwai saura-saura a gyara harkar ilimi, a gyara harkar ilimi. Neman kuɗi, a ce gwamnati na neman kuɗi ta an samu mutane cewa a biya kuɗaɗe wanda cewa sa yara su fita daga makaranta, ba alfanu ba ne ga al'ummarmu, ba alfanu ba ne ga al'ummarmu. Kuma lallai kam lallai ya zama wajibi gare mu kuma a shugabanninmu su kuma cewa duk yadda mutane ya su azama su yi wannan ababe na kyauta ma al'umma na inganta ilimi, ba mu iyawa ɗaiɗai kuma ba mu iya, sai dai kawai iya daidai gwargwado. Amma su shugabanni, gwamnoni, ciyamomi, sarakuna, haƙƙin sanya cewa mu amana ne gare su, mu mabiya amana ne gare su, cewa su kyautata, su tabbatar da ilimi, an inganta ilimi, an inganta ilimi. In aka inganta ilimi, wani ma ga misali magana kiwon lafiya zai kula da kanshi daidai gwargwado, inda bai iya ga misali sai je asibitin gwamnati ko kuma abin da cewa yan za su iya mai. Amma ilimi shi kamata a ce a inganta. In ka ba mutum ilimi, wallahi ka ba shi komai na rayuwa. Ilimi watakan da na addini da na boko, Da na addini da na boko.
Da na zamani.
Wannan abin in muka sa wa'annan ababe gaba, insha Allah, insha Allah Arewa za ta samu mafita. Duk ba sai mun tsaya a ta kullum a ta maganganu ba cewa ina mafita take. Insha Allah aka inganta wannan ababe, insha Allah za a samu mafita, insha Allah za a samu mafita. Sannan kuma ƙarshe kuma kamar ga misali maganar fitintunu ke kunno kai na maganar masu garkuwa da mutane, wannan kuma ya zama dole, watakan haɗuwa ce ta gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, cewa a ce yau Arewa da gwamnatin nan ta arewa maso yamma ba ta da matsalolin take da shi irin waɗanda muke gani yau lokacin da gwamnatin ta hau. Yau ga su nan san addabi al'umma, kowa kuka yake da kanshi, kowa kuka yake da shi kanshi. To kuma ta kai ga cewa kuma yana assasa rikici na kabilanci tsakanin Hausawa da Hilani. Shi kanshi ita kanta wannan wata wuta ce da ke kunnuwa, wadda cewa gabaki ɗaya za ta ci kowa da kowa ne, da ko kai ɗan arewa ne ko kai ba ɗan arewa ba ne, wannan wuta da ke kunnuwa za ta ci ka. To ƙara a ce shugabanni ba a magance ta ba, ƙara a ce tun yanzu shugabanni sai ya fa mata ruwa, ko ta ya za a bi a tabbatar da cewa wannan abu an kawo ƙarshen shi.
In ba a daƙile ba.
Wanda aka san cewa dama ke kasassu ne, a gama da su kawai, hanya kenan. Ba wani wai maganan wai sulhu ko wani, ai duk sulhun an yi, ai an ga kuma bayawa hanya ba ta bale ba. Kuma ko da can da aka yi maganar sulhun kuma sai hanya ba ta balewa, saboda cewa ai abin da gwamnati ya kamata shine cewa ta tabbatar da tsaro. Ko kai wane ne kana bayan gwamnati. Kuma gwamnati tana magana cewa wai wannan abin siyasa ne, wannan abin ya zama kasuwanci. To ba a identify wanda cewa suka mai da abin siyasa, suka mai da abin kasuwanci, a magance su, a magance matsalai.
A zaƙulo su.
To haga wannan abin in ba hakan akai ba, tsakani da Allah kawai sai dai mu ce Allah shi kyauta a wannan abin da ke tunkaro mu. Amma kafin lokacin, kafin mu kacokan ta'allaka al'amuran mu ga Allah ya kyauta, a mu tashi mu ƙoƙarin magance al'amuran, sai miƙa mu Allah al'amura kuma.
Mu yi ƙoƙarin To Allah shi kyauta. Allah shi kyauta.
Amin ya Allah.
To barista, ana da ya ɗaga mana hannu, lokaci ya yi halin nasa. Wata rana dai insha Allah za mu ƙara dawowa.
Masha Allah. Masha Allah.
To masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. A madadin shi babban bakon namu Barista Umar Faruk Yakubu da jami'an da suka naɗe mana wannan shirin a faifai, sai ni da na shirya na gabatar, Al'amin Ciroma, nake cewa ma'assalam.